Kyautata musu. Allah kai masa laushi, kai masa taushi, ka kyautata masa. Allah, wanda ya jibinci wani nauyi a cikin al'umma, ya tsananta, ya gallaza, ya kausasa, ya kaurara, Allah ka tsananta, ka kaurara, ka ciskuna masa shi ma yadda ya ciskuna. To wannan abu nauyi ne. Domin ji wannan duka yau kuma shine mu kuma me a kanmu game da ƙasanmu, game da shugabanninmu, game da abin da ya hau kanmu. Abubuwan da na duba wanda tsarin mulki na ƙasa ya kawo kuma musulunci ma ya goyi bayansa, abubuwa guda takwas ne wanda su ne za mu tattauna. Na ɗaya, bin doka da oda. Duk mai kishin ƙasarsa ba zai dinga karya dokoki ba. Bin doka da oda shine matakin farko. In ka duba Alƙur'ani ma abin da ya koya, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum wa in tudi'uhu tahtadu. Biyayya da dokoki, rashin karya doka, bin doka da oda. Duk ƙasar duniya an kaga an zauna lafiya, doka ake bi da oda. Zaman lafiya shine bin doka da oda. Duk inda ba a bin doka, to za ka ga akwai matsala. Komai ƙanƙantan doka ko rashin binta zai iya haifar da matsala. Domin na ga wani kilif na wani mutum da ya karya doka ta traffic, wanda sakamakon haka ya jawo sai da mutum 150 suka mutu. Saboda ya taho ya shigo, sai wani mai tirela ya shigo, sai wani mai bas ya shigo, sai wani waye ya shigo, sai aka haɗu ga baki ɗaya ana karyawa, sai wuta ta tashi. Saboda haka adadin waɗannan mutanen duk suka mutu. Kun ga doka ce ɗaya aka karya. Wannan ya sa Sheikh Ibn Baz ya yi fatawa cewa bin dokan titi wajibi ce. Dokokin nan da ake sa mana, kakkai gudu ya wuce kima, kakka tsallaka danja, kada ka ɗauki fasinja da yawa, ka duba lafiyar motarka, ka duba lafiyarka, kakkai tuƙi cikin maye, kakkai tuƙi kana jin bacci, kakkai ganganci, kakka in ka zo gari ka rage wuta, in ka zo inda mutane suke tsallakawa ka yi kaza. Wani gane yake wannan doka ai ba ta Allah ba ce, don me duk za a samu doka in rage a can, in ƙara a can? Sai ce abin da ke faruwa in wannan dokar ta karye, to abu biyu ake asara, rai da dukiya. Sannan jiya na gaya mana cikin manya-manyan manufofin dokoki shine a tsare rayuka, a tsare dukiya, a tsare mutunci. To ko kaka aka karya doka, me yake faruwa? Shine wannan yake faruwa. Wataran lokacin muna tafiya wa'azuzzuka a mota, sai muka tafi Ghana a mota. Muka tashi daga nan Kano muka tafi Kamba cikin Kebbi State. Daga nan muka shiga Gaya, muka kwana a Gaya. Ana yin ƙarfe 3 na dare muka hau mota muka fara tafiya. Muka je iyaka, muka shiga ta Benin, muka je la'asar ta mana iyakan bodan Ghana. Muka shiga Ghana har sai da muka wuce har Ivory Coast, abin nan kai har Ivory Coast. To mun shigo Ghana muna gudu 120, 180, sai 'yan sanda suka tsaye da mu. Da suka tsaye da mu sai suka nuna mana wata 'yar abin nan haka cewa mun karya doka, mun yi gudu fiye da yadda doka ta ce. Saboda haka mu fakin mu koma Akara. Mu kuma mun baro Akara da wajen kilomita wajen 200 da wani abu. Mu je wani banki mu biya tara, mu kawo musu tarar, sannan kuma sai a ba mu dama mu wuce. Kun ga gudu bai yi ba. Mu da muke sauri mu kai inda za mu kai, ko mun kada doka an mai da mu baya. To muka rasa inda za mu yi. Ai Larabci, ai Hausa, ai Turanci. Shikenan sai Allah ya taimake mu, ni ina bayan mota suna ta rigima da direban. Sai na gyara, dama na ɗan sa rawani haka, sai na gyara rawanin. Sai na haka da babbar rigata na saɓe ta. Sai na leƙo, sai 'yan sanda suka ce, "Ah, Alfa, Alfa." Duk sai aka faɗa aka gaishe ni. Aka ce Alfa, Alfa, aka ce to, aka ce direban ka ci sa'a ka ɗauko Alfa. Aka ce Aka ce mu wuce. To, kaga misali wannan, kaga doka ce, kuma bai kamata mu karya ta ba. Kuma bai kamata ɗan taksi ya ɗauko ni a Saudiya kafin ai corona nan, sai muna shiga sai na ga ya sa belt, sai ni ma ya ce in sa belt. Sai na ce a, sai ce shi nasa idan bai sa ba riyal 3,000, ni kuma na riyal 700 kai, ni kuma idan ban sa ba zai biya riyal 150. Kaga riyal 450 kenan ni da shi idan ban sa ba. To da haka dole ya takura ni, bai motsa ba sai da na sa. Sannan ya ce in ya tsallaka traffic riyal 3,000. Janan ga kyamarori ga rada, ba za ka yi musu gudu ba, ba za ka tsallaka musu abin nan ba, ba kuma za ka zauna a mota ba belt ba. Sannan manyan motoci za ka ga layin da suke bi suna tafiya 80-80. Ƙananan motoci an yarda su tafi 120 zuwa ƙasa. In ka haura, kyamara za ta ɗauki abin nan ɗinka. Akwai lokacin da muke so mun yi umara, sai muke so mu tafi Madina mu yi ziyara, ko muke so mu sallah asuba a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauki wani direba ɗan ganganci, wani mai irin GMC ɗin nan, ya karɓi kuɗinmu ya zuba mu, ya dinga wuta. Ashe dinda muka tsaya ɗin na, ashe kyamara ce take ɗaukansa. Ha, yana zuwa wani guri mun yi fakin za mu ɗan sai lemo, yana duba wayarsa sai ya ga alert guda shida ya shigo masa cewa an ci tararsa riyal 150 50 har sau shida, ko bai kai kuɗin da ya karɓa a hannunmu ba. Sai ɗora hannu a ka. Wato da lamban wayarsa, da lamban motarsa, da BVN ɗinsa, da account numbersa, duk a haɗe suke. So ba yadda za ka yi ka sai da mota da namba, sai dai wannan nambar da aka baka guda ɗaya da ita za ka yi ta amfani. Saboda in ka ba wani ya je ya hau ya wani abu, to kai za a kama. Ba a kama ba, kawai an ga ya yi laifi, har kyamara ta ɗauka, har ta tura, har alƙali yanke masa hukunci, an tura masa tara a cikin wayarsa, ya je ya biya. Ko ba za a an sani an rubuta. Ya ce irin wannan yanzu yana nan da su da yawa. Ya ce abin da zai, in suka taru da yawa, suka taru da yawa, sai ya siyar da motar, sai ya biya abin nan ɗin, shikenan sai ya haƙura daina. In suka kai adadin kuɗin motar. Wato sai na fahimci bin doka ba abin da yake zaunar da mutane lafiya, amma mu ko ba abin da yake mana wahalar bi irin doka, kowace iri ce. Ba ma son bin doka, kuma ba yadda za ka yi ƙasa ta zauna lafiya idan mutanen ƙasar ba sa bin doka. Kuma a Nijar ma na ga wannan. Mun zo Maraɗi sai aka danja ta tsaye da mu, kuma ba kowa. Sai na ce direban mu shiga mana, sai ce a'a, sai ce a'a, ɗan ƙasa na gari ba zai karya doka ba. Har sai da aka zo kanmu sannan muka tafi. Kuma na ga iko, muka je wani guri, maimakon ɗan sanda ya zo gindin motar ka ya tambaye ka, a kai za ka yi fakin, yana zaune a kan kujera a inuwa, iko. Kai fakin, ka ɗauki takardun motar ka, ka je ka same shi, ka ba shi ya duba. In yayi ya ce to Allah ya kiyaye hanya, yana zaune a kan kujera. Kun ga doka, duk da kaga an zauna lafiya doka ce. Dokan nan kamar mun saba, ba ma bin ta Allah, ba ma bin ta ƙasar. Duk dokan nan ko mafi yawa za ka ga dokoki ne na zaman lafiya, dokoki ne na ƙa'ida. Hatta lokacin da koronan nan ta zo, Allah ne kawai ya taimake mu. Wallahi Allah ne ya taimake mu da addu'a. Amma ko su Turawa sun ƙaddara cewa, saboda sun samu da rashin bin doka, sun ƙaddara cewa musifan nan za ta girbe kusan rabinmu. Sai Allah ya sa bakinsu ya sari ɗanyen abin. Amma saboda sun yi la'akari da in dai doka za a bi a zauna lafiya, mukan ba ma bin doka. To farko ma abin da muka fara samu ne ce bai ma yadda akwai corona ba. Sannan wani ya ce ya gano maganin corona ma a cikin, wai za ka ga gashi a cikin Alƙur'ani.
Ka buɗe gashin ka ɗauko ka jiƙa ka sha, zai maka maganin corona. Aka yi ta ganganci, aka yi ta wasa da abin. Allah ne kaɗai cikin rahamarsa ya sa wannan musifar. Da ma da yadda muka dinga karya dokoki da abin ba zai kyau ba. Wallahi rahama Allah ni kawai shi nake kaddarawa, amma ba wai wani bin doka ko wani waye da sauransu ba. Yanzu misali, allura ake yi ta corona guda biyu ko? Ake guda biyu. Amma yanzu za a iya kawo maka certificate ɗin baka yi allurar ba. Duka guda biyu da date ɗin da komai. Kamar yadda ake baka yellow card a airport. Mun taɓa za mu je Mali wani taro Bamako na ƙasa na malaman Afirka. Sai aka sauke ma a wannan Togo. Ni kuma ashe 200 kawai na yi missing, in ba da 200 a bani wannan yellow card a airport na manta. Muna sauka suka ce ina yellow card. Aka do passport ɗina babu. Sai aka ja ni wani ɗaki. Aka ce in ba da hannuna za a yi mun allura. Ni ko ba na son allura. Na ce kai ba wani magana sai allura kawai. Suka ce ai ba wata magana sai da tsira ba allura. Na kira babban Nasir ce kai zo ba wani abu da za a yi, ce ai kawai tunda baka zo da na ce to a can ɗin ma ba yi ake ba, kawai ba mutum ake 200 ake, kuma ku karɓi 200 mana ko ku ban da wuce. To wannan yana nuna mana yadda al'amari ya kai. Lokacin da muka zo za mu auren zawarawa a Kano, sai muka ce kowa ya je asibiti, ya je asibiti a yi masa tests. Akwai hepatitis, akwai HIV, akwai genotype, akwai gonorrhea, akwai wane, wajen abubuwa guda biyar muka rubuta, har da mental da waye da sauransu da psychiatrist da sauransu. A tabbatar mana mutum baya shan ƙwaya, yana da hankali, bai ɗauke da ciwo wanda zai ɗauka. Sai mutum ya je kawai ba a yi masa komai ba, sai ya ba da kuɗi sai a rubuta masa a bashi. Sai da muka je asibiti tukuna muka tsananta cewa lalle duk sanda aka samu ciwo ga wanda ya kawo mana certificate ɗin ƙarya, to za mu shigar da ƙara ga waɗanda suke aiki a gurin. Sannan ne aka gyara cewa duk wanda ya yi test ɗin nan shi zai ba da result, sai ya sa hannu a ƙasa cewa ya tabbata wannan janu ne, ba wai rubuta aka yi. Mutum ce, "Abokina, wallahi takarda aka ce in kawo," ce ai kawai ka zaman ka a gida, zan kawo ma, zan kawo ma. Su da aka duk mun lalata ƙasar, ba abin kowace irin doka, komai za a iya maka shi kana gida, ba ƙa'ida, babu abin nan da sauransu. Akwai wani yaronmu da zai tafi karatu, sai aka ce a je a yi gwajin corona. In ce ai ba a yi malam, ai kawai ka ba da kaza, yana airport za a kai masa. Kawai aka airport kawai aka kai masa takarda, aka ya hau jirgi da abu sai ya tafi. Ba a yi ba. To yanzu kaga in wani ciwo ake ɗauke da shi wanda zai kashe mutane, a 40,000 ɗin da aka karɓa aka ba da abin da ba a yi ba, kaga wannan zai iya karya doka. Shi sa nake ta jin tsoro saboda yadda karya doka ya yawa, cewa jiragen da muke hawa, motocin da muke hawa, magungunan da muke sha, abincin da muke ci, duk ba mu da tabbas a kansu. Tunda jirgi yana sama za ka ga yana rawa, yana kama ka shiga, ya shiga gargada. A zo sauka kana tsoraci, a zo hawa kana tsoraci. Motocinmu haka, ba ma son gyara mota. Ga mutum yana hawa mota ba birki. Yanzu akwai wani da ɗan bas ya je bugawa wani Alaji mai Mercedes mai tsada, ya fasa masa danja. Ana Alaji ya haƙuri, ce a zan haƙura, amma a buɗe wajen inda an tabbatar ya zuba kaza da kaza, to na yadda kaddara ce. Mun san da aka buɗe gurin da ya ce a buɗa, ruwan omo aka taras. Inda za a sa man birki, ruwan omo ya zuba. Ya ce to ya motarsa ba birki, jama'a za ku ce in yi haƙuri. Abin da bai fi 500 ba ka zuba, sai ka zo ka rusa min mota.
Kuma ka ce Alhaji ni ne mai arziki ne, ya haƙuri. Su da haka kowa ya san wannan, kusan ma ya bi mu. Akwai wanda yake gaya mun, ya ce za shi wata ƙasa, sai wani ya ba shawara ya ce ka je ka yi fasfot ɗin Nijar, idan ka shiga da fasfot ɗin Najeriya za a wulaƙanta ka, saboda ba a ganin girman 'yan Najeriya a ƙasar, ba a gina fasfot ɗin Najeriya, na Nijar ya fi daraja. Kuma ya je aka yi masa fasfot ɗin Nijar ɗin, da shi ya shiga ƙasar ya fito. Aka ce kakka shiga da na Najeriya. 'Yan Najeriya sun je sun yi lalata, sun zubar da mutuncin 'yan Najeriya a gurin. In ka shiga wulaƙanta ka za a ga fasfot ɗin Najeriya, sai a aje ka wani guri kai awa 6 ba a kalle ka ba. Amma da ba haka muke ba. 'Yan Najeriya suna da kima, suna da daraja a Saudiyan nan. Wani ya gaya min ya ce da sarkin Saudiya ma wancan 'yan Najeriya ne suke gadinsa, bai yarda da kowa ya dafa ma abinci ya gadinsa ba sai 'yan Najeriya saboda amanarsu. Amma yanzu kun san akwai ƙasashen da yawa fasfot ɗin Najeriya bayi da kima, sai ka je kayi na wata ƙasa sai ka shiga da shi, ka shiga da sunan wata ɗan ƙasa amma ba sunan ɗan Najeriya ba, saboda laifuffuka da karya doka da rashin bin ƙa'ida da sauransu. In hawa jirgi ne sai da kokawa. Yanzu da za a kawo mota bas mutum 50, a kawo bas biyu, kaga za ta kwashe su har da tsirara, amma sai an yi kokawa wajen shiga. Wallahi sai an yi kokawa. Hawa jirgi kokawa, hawa mota kokawa. In abinci za a raba sai an yi wasoso. To wannan ɗabi'ar ba ɗabi'ar musulunci ba ce, ba kuma ɗabi'a ce ta ɗan ƙasa na kirki ba. Duk abin da aka ce doka ne, ƙa'ida ne, ya kamata. Yanzu kana bin doka ma dariya ake ma, ce kai ka wahalar da kanka, abin nan fa kana gida za ka kama Alaji. Allah wallahi Alaji kana gida za ka kama, kawai kai kaza kai kaza shikenan. To kun ga wannan rashin bin doka shine mataki na farko da mu muka kashe ƙasanmu da shi, kuma ba za a taɓa ci gaba a Najeriya ta yi daraja ba idan ba mu dawo kan girmama doka da bin doka da oda ba. Duk kuma abin da yake faruwa rashin bin doka da oda ne, rashin bin ƙa'ida. Kowace hukuma da kashina hukumomi a ƙasar nan suna nan jingim, wasu ba sa aiki ne, wasu kuma saboda cin hanci da rashawa da ya yi katutu. Wanda kuma kun ga shi cin hanci da rashawa a musulunci, me ma musulunci ya ce game da cin hanci da rashawa ne? La'anallahu rashi wal murtashi. La'ana ce ma daga Allah akan cin hanci da rashawa. To wannan shine abu na farko, rashin bin doka da oda. Da haka muna son mu gyara ƙasarmu sai mun girmama doka, mun girmama oda. Sannan na biyu, kishi. Kishin ƙasa yana cikin musulunci. Ba wai don hadisin da ya ce hubbul waɗani minal iman ba, wannan ba hadisi ba ne, wannan magana ce ta wani ba misire. A'a, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai fita daga Makka, sai ya kalli Makka, sai ce ya ke Makka, ke ce mafi soyuwar ƙasa a gare ni, in ban da mutanen Makka sun fidda ni da ba zan fita daga Makka ba. To wannan sai ya zama malamai suka ce wannan hadisi shi ke nuna kenan inda aka haife ka, inda kake zaune, to ya kamata kai kishin gurin, ka ga darajar gurin. Lalata kayan gwamnati, lalata dukiyar gwamnati. In aka ce wannan motar ta, akwai wanda aka bashi motar gwamnati, tunda aka bashi mota yana aiki bai mata juyan bakin mai sau 4 ko sau 5 ba, amma ana cewa ta zama tasa sai ce maza je a gyara ta. Wanda da ke wata gwamnati ya lalata, ai buge-buge da ita. Yanzu nan zaka ga an ba da sababbin motoci, amma kafin shekara duk su lalace an yi fakin ɗinsu. Amma da an ce an baka ta zama taka, sai ga mutum yana tuƙi a hankali, yana gyara ta, yana kula da kaza. Amma wancan tunda na gwamnati ne, gidajen gwamnati a lalace suke, ofisoshin gwamnati a lalace suke, makarantun gwamnati a lalace suke. Sai ka ga mutum fa likita na gani fa, likita fa an ɗauke shi a asibitin gwamnati ana biyan sa albashi, kuma ya ji ya buɗe private asibitinsa. Idan ka zo asibitin wannan na gwamnatin, shi zai tura ka nasa private, yana nan zaune kuma yana tura ka can.
In ka je can zai kula ka, a nan ko ba zai kula ka ba. Ba kishi. In zanga-zanga ake, na ga ana zanga-zanga a Japan, mota ta taho, ambulance za ta keta tsakanin 'yan zanga-zangan, suka buɗewa ambulance ɗin hanya ta wuce ta tsakanin 'yan zanga-zangan. Sannan aka zo aka sake haɗe titi aka ci gaba da zanga-zanga. Ba a fasa ko fitila ɗaya ta gwamnati ba. Manzo an fara zanga-zanga a fasa fitilun titi, a fasa kayayyakin gwamnati, a fasa motoci. Su yanzu in ma ana in ka fasa abin gwamnati, ka ma ƙarawa mutane kuɗi ne, don sai a sake yin kwangilan siyo sababbi, kuma da kuɗinka za a siyo. To ba amfani in ka fasa fitilar 5,000, sai a je a siyo ta a 100,000. To ba kishi ba ne mu dinga faffasa kayayyakin gwamnati, muna lalata kayayyakin gwamnati, muna jawo wa ƙasarmu zagi. Ranar Arfa na ji wasu na hira, da Najeriya ce da yanzu an ɗauke wuta, da Najeriya ce aka ce za a yi maka a Najeriya, da ba za a iya haɗa aiki haji. Uku don Allah, a ranar Arfa ma ba za ku faɗi alheri akan ƙasarmu ba? Mu ɗaga hannu mana mu ce Allah ya gyara mana. Na ce in Allah ya karɓi bakin ku fa abubuwan ƙara lalacewa zai. Ya za ku zo guri mai tsarki, rana mai girma, kuna wa Najeriya baki? Haba da Allah. Mu yi addu'a Allah ya gyara mana ƙasarmu. Su ma suna fada matsalolin. Ba inda babu matsalolin nan. Amma kun ga kullum a harami su Sudais addu'a suke ta yi, ya Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai, Allah ka sa musu mashawarta na ƙwarai, in sun ɗauko abin kirki Allah ya sa su yi, in sun ɗauko kuskure Allah ya sa su gyara. Addu'a suke yi. Wai shugabannin daga ina ake ɗiban su? Ba daga cikinmu ba ne? A ai ba wani unguwa ce ake renon shugabannin ba, mu ne, daga cikinmu ne. Yanzu wani yake gaya min, ya ce an zaɓe shi a mazaɓarsa, ɗan majalisa ne na tarayya, ya ce baya iya shiga local government ɗinsa sai a faffasa masa mota da jifa da waye, saboda an tara buƙatu. Kaga wani matarsa ta haihu yana jira ɗan majalisa ya zo ya sai masa rago. Wani masansa ta cika yana jira ɗan majalisa ya zo ya kwashe masa Masar. Wani katangarsa ta faɗi yana jira ɗan majalisa ya zo ya gyara maka katangar nan. Wani zai aurar da yarsa yana jira ɗan majalisa ya zo ya sai katifa. Wani yana jira ɗan majalisa ya zo ya bashi taki. Din ya tattara waɗannan buƙatun sai ga ba zai iya ba, kuma ba ma aikin da aka sa shi kenan ba. So ne ce masa, kaga, ka daina wahalar da kanka. Idan ya rage sati ka shiga yankin naku, to sai ka tura wakilinka da daddare je maka clearance da matsalolin manya-manyan garin da wanda za su tada fitinar, ka bi su da kaza kaza, masu bin su kai musu kaza kaza, masu bin su kai musu kaza kaza. Sannan kuma akwai masu taranka, su kuma 5,000 5,000 ne. Sai a yi mota 100 ta zo kilomita 3 ta tsaya, duk masu motar nan gabaki ɗayan 5,000 5,000 ne da direban, su kuma su ɗaga fastocinka. To sai ka shiga gari ana ihu ana waye, sai ka yi, sai ka sa a social media. Shikenan fa abin da ake yi, sai ka zauna lafiya. Ce ƙwarai da gaske, kai, very very good idea. Ka gode masa. Shikenan ya shiga da 'yan miliyan 2 ya fito, shikenan ya gama. Sai kuma abin nan, sai wani zaɓen ya zo. Kaga ba mu ma san ciwon kanmu ba, mu san dalilin da yasa ake zaɓe ba. Wannan ƙuri'a ko wannan kati da aka baka ɗan ƙasa, daraja ce babba kake da ita, ƙima ce babba, ko matsayi ne. Ga wannan ita ce 'yancin mutum. Bai kamata in yi amfani da wannan in zaɓi mutum don wata buƙata ba in ba don ya yi wa ƙasa ta aiki ba, ya kishinta ba. Wannan takarda kuka gani, wannan katin zaɓe, amana ce. Amana ce, kuma ita ce makomar ƙasar. Kuma duk ɗan ƙasa ana so ya zama yana da wannan guda ɗaya a hannunsa, wanda ya cika sharaɗin zaɓe. Ranar zaɓe ka je ka dangwala. A nan son zuciya take shigowa, a nan son rai yake shigowa, duk lalatar a wannan take. In aka tsaya aka zaɓe na gaskiya, kuma da wannan ake canza shugabanni. Yasa ko jirgi an yadda ka hau in ka nuna wannan, saboda kai ɗan ƙasa na gari ne, kana zaɓe, kana da ‘yanci, kana da ra'ayi.
To kun ga wannan kishin tunda ya mutu, to shine babban matsala tamu, rashin bin doka, rashin kishi. Na uku, rashin bawa jami'an tsaro da ma'aikatan gwamnati haɗin kai wajen bincikar laifuffuka. Idan ƙasa ta zauna, to kowa jami'in tsaro ne a ƙasa. Duk wanda ya ga wani abu wanda bai gamsu da shi ba ko bai yarda da shi ba, zai sanar da jami'an tsaro. Saboda haka adadin jami'an tsaro baya isa sai in al'umma sun yarda za su taimaka musu. Kullum ina gani ana saka nambobi. Duk wanda ya ga wani abin da bai gamsu da shi ba, ko bai yarda da shi ba, ko bai gane ba, ko yake ganin hatsari, ga nambar jami'an tsaro. Wata ran ka buga lamba ta ringin ma ba wanda ya ɗauka. Wata ma ka buga a ce ka sake buga an jima. Waɗannan nambobi suna da muhimmanci, kuma yana da kyau waɗanda suke kula, suke handling irin waɗannan nambobi, su zama cewa suna kan aiki ko da yaushe, inda suke zama akwai wuta. Yadda da abu ya dami da kaga wani abu wanda yake barazana ga harkar tsaro, a matsayinka na ɗan ƙasa mai kishi, kai maza ka sanar da jami'an tsaro. Na ga wasu mutane ban yadda da su ba, ko na ga wasu motsi, ana wani motsi a wani guri ban gamsu ba, ya kamata a duba. Wannan yana cikin ɗan ƙasa na gari wanda yake taimaka jami'an tsaro wajen ƙara inganta tsaro a ƙasarsa ta hanyar sanar da jami'an tsaro duk wani abin da baka gamsu da ingancinsa ko kyansa ba. Sannan na huɗu, sana'a. Sana'a da aikin yi yana daga cikin abin da ya zama ɗan ƙasa na gari wanda yake da sana'a, yake da aikin yi. Domin idan 'yan ƙasa suka zama ba su da aikin yi, ba su da sana'a, to yawan nan naku na cinkoso ne. Yanzu misali, an ƙiyasta cewa a shekaran 2019 mun kai miliyan 200 da miliyan 1. To sai ya zama masu ilimi ba su fi miliyan 1 ba misali, masu sana'a ba su fi miliyan 2 ba, ko miliyan 10 ba, ko 20, ko 30, ko 50. Ragowan duka ba su da aikin yi misali, ba su da sana'a. To wannan barazana ce ga makoman ƙasa. Domin gwargwadon yadda talauci ya yaɗu, rashin aiki ya yaɗu, gwargwadon yadda makamashin fitina. Kun san makamashin fitina? Talauci da jahilci su ne makamashin fitina. Talauci plus jahilci is equal to tashin hankali. Talauci da jahilci. Yasa Annabi ce, "Allahu da uzuka min al-kufr wal faqri." In ka ba al'umma cikin talauci da jahilci, ba ilimi, babu aikin yi, to kowa ya ja ka tafiya za ka yi, saboda ba ka da tunani ko ba ka da aikin yi. To shi yasa ya zama sana'a da aikin yi yana daga cikin abin da ya kamata kowa ya zama yana da sana'a, yana da aikin yi, wanda shine na huɗu. Na biyar shine ilimi. In mun ce ilimi, muna nufin ilimi da kashansa guda uku. Ilimin addini, domin wanda ya san addininsa ya fi taimakawa ƙasa. Wanda bai san addininsa ba ya fi kawo matsaloli. Saboda haka kai ilimin addininka, na biyu ilimin sana'a, na uku ilimin zamantakewa. Waɗannan ilimuka guda uku suna taimakawa, ko kuma ɗan ƙasa na gari baya wasa da su. Kai ilimin addininka domin alaƙarka da Allah ta yi kyau, kai ilimin sana'a domin ka san matsayinka a ƙasar da kake ciki, sannan kuma na uku ka zama mai sanin zamantakewa na al'umma. A nan ne ma nake ganin cewa ya kamata dokoki da ake yi, yanzu misali, mutanenmu kullum sai dai su ji ana cewa an yi passing law, an yi karatu na ɗaya, an yi karatu na biyu, an yi karatu na uku, ba su san ma me ake karantawa ba. Yasa suke ga duk mutanen nan zaman ɗuma benci suke. Dokokin nan aka yi ba a fassara su su isa zuwa ga mutane.
Kwanan da muka yi magana da Profesa Abdalla Uba Adamu cewa suna ƙoƙarin raya harshen rubutun ajami, saboda akwai mutane wajen miliyan 70 da suke rayuwa a arewacin Najeriya sun iya karanta ajami saboda sun yi karatun allo. To, ya za ka yi ka koya musu lissafi da ajami, ka fassara musu tsarin mulki da ajami, ka fassara musu dokokin Najeriya da ajami? Ai da a gidan jarida na Albishir a Triumph ana buga wata jarida Albishir. Sai na tambayi MD me yasa aka daina buga Albishir, sai ya ce wato lokacin ma da muke buga Albishir din, ya ce mafi yawa muna kai ta ƙauyuka da kuma wajen Najeriya. Ice zango-zango ɗin nan, Ghana, Benin, Togo, Ivory Coast, Central Africa, waye, mutanenmu da suka tafi can wanda wasu kai gudun haraji, wasu gudun karatu, ya ce ta nan suke sanin halin da Najeriya suke ciki. To kaga fassara dokoki da manufofi da tsarin mulki da yadda ake zama a Najeriya zuwa manyan yaruka. Yanzu misali, culture ne, arewacin Najeriya Larabci ya fi Turanci ƙarfi. Kudancin Najeriya Turanci ya fi Larabci ƙarfi. Kun san abin da ya jawo? Saboda mu kafin zuwan Turawa, Larabawa ne suka fara zuwa suka zauna a ƙasanmu shekara da shekaru. Kuma Larabawa nan sun zo mana ta fuska huɗu. Fuska ta farko daga Morocco da Murtaniya. Shi yasa babban riga wannan da kuka gani asalinta ta mutanen Murtaniya ce. Su suna yin ta amma ba a ciki. Sannan kayan sarauta da alkyabba da kufta da waye, ita kuma daga Libya da Morocco ake kawo su. Da irin su wannan da suke kiranta dara, Libya ne da Morocco da Algeria. Saboda haka addini ya shigo mana da al'adunsu ta nan, ya daɗe shekara da shekaru. Sannan ta Tripoli, wanda ya tsallako ta Arlit, ya shigo ta Agadas, ya shigo ta Daura, ya tsallako ya shigo arewacin Najeriya. Sai kuma wanda ya taso daga Saudiya ya zo Sudan, ya zo Chadi, ya zo Maiduguri, Ƙur'ani kenan. Shi yasa ilimin Ƙur'ani ya fi ƙarfi a gabas, so da ta nan Ƙur'ani ya fito. Ilimin fiƙihu kuma, littattafan da muke karanta na fiƙihu mafi yawansu su kuma daga Masar. Kaga Ahalari, mai Ahalari, lokacin da Dr. Aminuddin Abubakar yake yin daktarin ɗinsa akan tahqiqin Ahalari, ina ya je? Algeria. Ahalari ɗan Algeria ne. Ashimawi na ɗan abin nan ne, wajen nan wajen Murtaniya. Askari ɗan Bagadad ne. Muktasar ɗan Misira ne. Shi yasa abincin da yake kawowa da al'adu na Misira ne. Risala daga Kairawan ne. Littattafan da suka shigo mana daga waɗannan ƙasashen da na lissafa ne, Larabawan Afirka, Libya, Misira, Algeria, Morocco, Murtaniya da kuma Tunis, Tunisia. Waɗannan su ne abubuwan suka shigo. Shi kuma Ƙur'ani ta gaba ya shigo, shi yasa sai tsaya a Maiduguri. Da duk mai neman Ƙur'ani sai ya ce tafi Maiduguri. Daga nan kuma abin ya yaɗu. To sannan kuma akwai kuma waɗanda suka shigo mana su kuma da sufanci, waɗanda suka shigo ta Timbuktu. Suka shigo ta Timbuktu Mali, suka biyo ta Ghana, suka shigo ta nan, suka shigo ta Lagos, suka yi waye. Shi yasa sai ka ga yankin Lagos da Yaraba da suke nan sun fi ƙarfafa harshen Larabci fiye da ilimin shari'a. Saboda su kuma saƙafa ce Misiriya ta zo musu a lokacin, harshen Larabci ya fi ƙarfi. To wannan ya sa al'adar mutanen yankinmu na Larabawa ne, kuma Larabci ya fi ƙarfi a bakin mutane, kuma al'adarsu ta cuɗe da Larabawa. Da muka zo za mu yi wani program a BUK, sai aka tambaya menene ilimi. Sai wata professor ta tashi ta ce Western education.
Duk manyan da suke gurin suka ɗaga hannu suka ce a ba shi ba ne. Ilimi daban, yare daban. Ilimi daban, yare daban. Babu wani yare a duniya da yake ilimi, babu shi. Duk yaren duniya ɗaya ne. Sai dai kawai wanda ya fassara ilimi zuwa cikin yarensa sai ya tilasta akwai yaren nasu don a iya ilimin. Misali, a Bagadaza lokacin Mamun an yi wani abu da ake kira Baitul Hikima. Ya ba da umarni duk wani littafi mai amfani na ilimi a fassaro shi zuwa Larabci. Har tatsuniya irin su Alfu Laila wa Laila, tatsuniyar Indiya ce, dare 1001. Ma yana nan wajen volume 11, irin su Kalila da Dimna, duk tatsuniyoyin Indiya ne da aka yi tafassuru ta falsafa da wane ne da mantiki da waye da sauransu. Kuma aka buɗe wa malamai dama su ci gaba da rubuce-rubuce akan ilimin muka, ilimin lissafi, ilimin geography, ilimin fiɗa, duk zaka ga suna nan manyan malamai da suka rubuce-rubuce. Sai da ce to abin da ya kamata a yi, me yasa 'yan yaranmu suke faɗuwa a Turanci? Na'am? Saboda ba yaransu ba ne. To me yasa to ba za a fassara ilimin zuwa Larabci ba? Misali, yanzu ina son ɗana ya haddace Alkur'ani, ya yi Alfiyatu bin Malik, ya karanta harshen Larabci, ya kware, kuma yana son zai yi medicine. In a Misira ne, a abin nan kai Algeria, zai yi medicine da Larabci. To me yasa ba za a fassara medicine ɗin zuwa Larabci ba? In ya shiga jami'a sai ya ce yana da choice, ya karanta da Turanci ko ya karanta da Larabci. In yana son ya yi law, a ce ya karanta da Turanci ko ya karanta da Larabci. In yana son ya yi mass comm ko wane ne, ko ma whatever zai yi, ya zama kawai yare ba zai hana shi yin ilimi ba. Na'am? To sai aka ce wannan ai zai ɗauki lokaci, amma dai a rubuta. Aka rubuta. To abin da nake cewa shine, mun yi magana lokacin da muka ba da wata shawara cewa sojojinmu a dinga department da ake da shi a cikin abin nan, a dawo da shi a NDA na koyar da harshen Larabci, saboda waɗanda suke yin ta'addanci, communication ɗinsu da wasiƙunsu da wayansu da harshen Larabci suke yi. To idan ka ɗauki mutum ka kai shi Maiduguri soja daga kudu, wanda bai san al'adar mutanen Maiduguri ba, bai san addininsu ba, bai san lungunansu ba, bai san sarƙafa sarƙafan abubuwansu, ko ka kai shi Zamfara daga Rivers, Cross River, ka kai shi Zamfara, ya zai yi magana? Ya zai gane in ya ji ana waya ko aka abin nan da Larabci ko da wani yare, ko da Fulatanci ko da Larabci ko da Kanuri ko da kaza? Kaga yaƙi da ta'addanci ma yana da alaƙa da irin al'adun gurin. A san al'adun gurin, a san yanayin mutanen gurin, a san harshen da suke communication da shi, a kuma san yadda za a tinkari gurin da irin wannan, irin abin da suka fito da shi. To wannan yana cikin abin da ya kamata 'yan ƙasa su zama cewa sun yi ilimi na zamantakewa da ilimi na addini da ilimi na rayuwa, kuma ya zama an ƙware a fannoni daban-daban. Sannan na shida, biyan haraji. Na'am? Serious, eh. Ɗan ƙasa na gari shine mai biyan haraji. Wata rana an yi wani taro, sai aka ce mun na zo na yi magana akan Musulunci ya ce a biya haraji ko bai ce a biya haraji ba. Sai ce to a bani kwana 2. Na je na dudduba takardu, littattafai da bayanan malamai akan hanyoyin da gwamnati ke samun kuɗi. Sai na samu wata magana daga wasu manyan hamshakan malamai guda uku, ɗaya ma ya fi shekara 1000 da rasuwa. Ya ce idan ƙasa ta faɗa cikin zazzaɓi na tattalin arziki, ko abin da take samu baya isa wajen gudanar da ƙasa, to wajibi ne 'yan ƙasar su yi karo-karo su dinga ba da kuɗi domin a inganta musu rayuwa. Sai ce to alhamdulillah. Sai ce amma idan jama'a suka haɗa wannan kuɗin suka bayar, wani ya ɗure a jihunsu, to ya ci wuta balbal.
Na'am? Saboda haka sai na fito da wannan fatoyi, na ce musu to na samo malamai guda uku manya waɗanda suka yi fatawa akan cewa za a iya biyan haraji da gwamnati take karɓa, ita kuma gwamnati in ta karɓi haraji a hannun mutane ta sarrafa shi cikin abin da zai amfane su, a ƙara inganta tsaro. Waɗanda dai muka yi magana guda 18 ɗin nan jiya, abin da gwamnati ya kamata ta yi, wannan za mu biya haraji domin da shi gwamnati take gudanar da abubuwa. Sannan abu na bakwai daga cikin abubuwan da ɗan ƙasa na gari yake yi shine bayar da shawarwari masu amfani da yake da su, musamman idan an buƙata. Yanzu wani gwamna ya ɗauki mai bai shawara akan wani abu haka, shi ko ba a taɓa kiransa an ce ya ba da shawara akan wannan abun ba, kawai shi dai na jin alert kawai. Za ka ce wasu ya zo wata rana da shawara ya ce, "Ya Excellency, ina da shawara." Ce, "Ba ka jin alert?" Ce, "Ana jin alert." Ce, "Ai to shi ne shawarar. Ko shawara zan karɓa a gurinka? Ai taimakon ka aka yi." To misali, kai in ka kalle ka kalle ka zuwa zai ba wani shawara. Ai kada a baka kuɗi ne haka kawai ba dalili, shi yasa aka wannan ka je inda kana jin alert shi kenan ka je ka yi harkokinka kawai. To kaga wannan kuskure ne. Daga cikin abin da musulunci ya ƙarfafa, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi kowa ilimi da basira don wahayi ake masa, sai da Allah ya ce wa shawirhum fil amr, kakkai abu kai kaɗai, ka dinga yin shawara da su. Idan ba a karɓar shawara, kai kaɗai ƙwaƙwalwarka za ta jagoranci jiharka ko local government ɗinka ko ƙasarka. Cikin ƙasarka akwai masu basira, akwai masu ilimi, akwai masu hikima, akwai masu azanci, akwai wanda masu kafi ka, kawai Allah ne kai kai ka gurin. To in kana da hikima sai ka yi amfani da ƙwaƙwalen mutane da basirarsu, kai ta cin nasara. Yasa kuka ga tsarinmu wallahi da ana bin sa ba ƙaramin tsari ne mai kyau ba. Mai ba da shawara a harkar tsaro, a nemi ƙwararre a tsaro, mai ba da shawara harkar tattalin arziki, mai ba da shawara akan harkar kaza, mai ba da shawara akan harkar kaza, mai ba da shawara akan harkar kaza, ministry kaza, ministry kaza, duk an rarraba aiki. To kaga ko ina aka sa ƙwararru to aiki zai tafi. Kuma wannan shine fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Ba kai ka san komai ba, dole kai amfani da ƙwaƙwalen mutane da basirarsu da iliminsu da hikimarsu wajen su ba da gudunmawa wajen musamman abin da suka ƙware. Yanzu an ce akwai wata ƙasa da aka taɓa samun irin matsalar da muka samu na lalacewar tsaro. Sai shugaban ƙasan ya ce duk wanda ya taɓa sa kaki ya yi aikin soja, da duk wanda ya taɓa sa kaki ya yi aikin ɗan sanda ko ya wani aikin jami'an tsaro, ga baki ɗaya ana buƙatar su, su rubuto sunayensu, za a zo a zauna da su, su ba da shawara irin tasu ta da, a haɗa ta da irin ta yanzu domin a yi nasara. Cikin waɗanda wani ma ya ma tafi can, ashe yana da wata basira, cikin waɗannan suka kawo basirar da aka yi nasara aka ware matsalar. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo sai ya ce kowa ya ba da shawararsa, me kuke ganin za a yi? Wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Saboda haka karɓar shawarwari da ko bayar da shawarwari, to wanda yana cikin haƙƙin da ya kamata ɗan ƙasa na gari ya zama yana da shi. Abu na takwas shine addu'a. Addu'a, ba zan yadda kana kishin Najeriya ko kana kishin ƙasar nan ba, sai idan ya zama a duk sanda za ka yi addu'a bayan ka yi wa kanka, ka yi wa iyayenka, ka yi wa Najeriya, ka yi wa shugabanninmu, cewa Allah ya inganta rayuwarsu, Allah ya ƙara musu basira, ya cire musu tsoro, ya ba su mashawarta na ƙwarai, ya kewaye su da mutane masu mutunci. Allah ya sa an gaya musu gaskiya su ɗauka, Allah ya sa in za su kuskure su gyara.
Ya turo cewa an maido course ɗin Larabci a NDE.
Ok. To alhamdulillah, wani ya rubuto ya ce an dawo da course ɗin Larabci a NDA. To wannan alhamdulillahi, muna godiya. Dan dama cikin shawarar da aka rubuta shugaban ƙasa a wani zama da muka yi, an kawo wannan cewa a dawo da course ɗin, kuma wani ya tabbatar mana an dawo da shi. Mun gode da wanda ya yi test ɗin nan ya ce wannan abin an gyara shi. To alhamdulillahi, wannan ci gaba ne ƙwarai da gaske, kuma zai taimaka wa tsaro, kuma zai taimaka wa yankin da matsalar ta fito. Alhamdulillah, Allah saka da alheri. To kun ga addu'an nan a cikin sallolinmu ne, a wajen tarurrukanmu ne, wajen wa'azinmu ne. Wasu na ga muna yi wa shugabanni addu'a sai su ga kamar ma ba mu kyauta ba. Sun fi son mu ce Allah ya tsine musu ko a yi alkunuti a la'ance su. In ma aka ga kafiyo shugabanni addu'a sai a ce ko an siye ka ne, ko an baka kuɗi ne, ko malam ya lalace. Yanzu babu zafafan. To yanzu misali direba ne kake cikin mota yana gudu 120, kuma kai a cikin mota kake a zaune, wace addu'a za ka yi wa wannan direban? Na'am? Allah ya tsine, Allah ya sa ya bacci, Allah ya sa ya mutu. Kana fa cikin mota a zaune yana gudu 120 kuma an doshi tasha. Ai sai kai addu'a Allah ya sa a je lafiya, a sauka lafiya, daga nan kuma sai a sake naɗa sabon direba. To a nan ne kuma kake da zaɓi. Amma yanzu ba ka da zaɓi, ba zaɓe za a sake ba, ba me za a yi ba, in ma daidai ne an yi, in ma kuskure ne an yi, in ma nasara ce an yi, ma rashin nasara ce an yi, kuma ba za a gama ba sai an je can. To ai sai a haƙura a je can, in an zo sake direba to nan ne muke da ra'ayi. To wannan direban ya kawo mu tasha lafiya, ya gama aikinsa lafiya, ya sauka, to yanzu kuma ana neman sabon direba. To sai mu ce to ga irin sharaɗin da za a ɗauka kafin a naɗa sabon direba. Amma yanzu surutun da ake baya da amfani, ba abin da zai canza. Akwai abu na tara da na gani a cikin tsarin mulkin Najeriya, amma babu shi kuma a ɓangaren littattafan da na karanta na musulunci. Duk waɗannan abubuwa da na kawo muku guda takwas sun dace da abin da musulunci ya ce, sun dace abin da kundin tsarin mulkinmu ya ce. Na takwas ɗin shine akwai shi a kundin amma babu shi a musulunci. Shine bore. Tsarin mulki ya ba da dama a yi zanga-zanga, ya ba da dama a yi yajin aiki, ya ba da dama a yi bore, amma musulunci bai da abu ukun nan ba. In kai bore, kai yajin aiki, ka fito zanga-zanga, baka sabawa, in dai ka bi ka'ida yi, baka sabawa tsarin mulkin Najeriya ba, amma musulunci ko bai yadda ba. Na'ibi Suleiman Wali, Allah ya ji kansa, alƙalin alƙalai ya taɓa ya jihar Kano, ya rubuta wani littafi Dimokuraɗiyya Wacce. A ciki ya kawo daga cikin amfanin dimokuraɗiyya shine ba mutum dama ya bayyana ra'ayinsa. Yace kuma wannan abu ne mai kyau. Yace amma zanga-zanga tana cikin illar dimokuraɗiyya da yajin aiki. Sai ya ce wata rana motoci a 1975 sun yi lodin tumatiri, mota sama da 50 za ta kai tumatiri Lagos. Sai aka sanar da direbobi su shiga yajin aiki. Sai aka tara waɗannan motoci. Yace wallahi tumatirin nan mota 50 haka ya lalace gaba ɗaya. Yace tun daga nan wasu tattalin arzikinsu ya karye. Yace duk sanda za a shiga zanga-zanga, za a shiga kai yajin aiki don a cimma wata wani manufa, so sai kuma wani ya cutu. Yanzu misali, yajin aikin da malamai suke ta yi na jami'a, ai suna yi ne don neman haƙƙinsu, to amma ya ɗalibai suke shiga? Na'am? Ko likitoci su yajin aiki, yaya wa rannan ana nuna shugabannin da suke kula da ilimi kaf ɗinsu a Najeriya, aka nuna sun je, kowa ya je ya graduation ɗin ɗansa a London. Misali, to kaga yanzu kan ka yajin aiki wa ka cuta?
Asibitin nan talaka ne dama, kuma shi ka ƙara jefa cikin wahala. Saboda haka wannan in ka yi shi baka saɓa wa dokokin ƙasa ba, don yanzu ma na ji an ce ko ASUU ne za su ƙara tsunduma yajin aiki na sai baba ta gani. In ka ji an ce sai baba ta gani, ba a sulhunta ba kenan. To wannan ba za a ce ka saɓa wa dokokin ƙasa ba, amma musulunci abin da yake so da mutane sun kawo bukatunsu a duba in wanda zai yi ne a yi, su kuma su kawo na gaskiya, saboda in ana yajin aiki akan ilimi da harkar lafiya to ƙasa karyewa take. Da kun ga wannan ba zan ce a yi ba, ba zan ce ka a yi ba. In ka dubi tsarin mulki ya ba da dama idan mutane suka ga buƙatarsu ba za ta biya ba, sai sun fito sun yi zanga-zanga, gwamnati za ta fi jin wannan yaren, ko sai sun fito sun yi yajin aiki sannan gwamnati za ta ji wannan yaren, ko sai sun fito sun faɗi maganganu a jaridu, sun yi open letter to wane, open letter to wane, sannan za a ji. To wannan a musulunci bai ce a yi ba, amma kuma in ka yi don neman haƙƙinka kuma iya ta nan haƙƙinka zai fito, ba za a ce kuma ka saɓa musulunci ba, amma ba za ka ce musulunci ya koyar da kai kai haka ba. Da haka in wani mummunan abu ya biyo bayan waɗannan abubuwan guda uku, to kuma ba za a koma ga addini a ce shi ya jawo ba. Kun gane abin da yake nufi? So in aka yi zanga-zanga, aka yi yajin aiki, aka yi tawaye, buƙata ta biya, ai kamar juyin mulki ne. Musulunci bai yarda da juyin mulki ba, amma kuma aka yi juyin mulki shugaba ya tabbata ko ba yana cewa wajibi a bi shi, na ko bai yarda a juyin mulki ba. Haramtacciyar hanya ce a juyin mulki. Saboda haka waɗannan su ne a taƙaice. A yau karatun ba mai daɗi ba ne, saboda haka ba kabbara. Saboda jikinmu muke laftawa bulala, shi yasa ba kabbara yau sosai. Kowa tunani zai koma ya yi, mu ga yadda za mu gyara waɗannan abubuwan, musamman kuma zaɓe. Ba abin da talaka yake zubar da mutuncinsa akan irin zaɓe. Mu tsaya mu dinga zaɓen mutane na ƙwarai, mu dinga canza mutane da ƙuri'anmu. Kuma ina fata Allah ya ƙara gyara mana hukumar zaɓe, a dinga yin zaɓe na gaskiya, kuma wanda ya ci a dinga bashi. Don wasu na ga cewa kamar ma zaɓen ba shi da amfani, saboda wanda ka zaɓa daban, wanda ake bawa daban. Ko ku zaɓi wani a ba wani, ko a ƙirƙirga ƙuri'ar taku, ko a zo a ninninka ta. To ba dai kada wata hanya yanzu wanda ƙasa ta amince a zaɓi shugaba da shi dai sai dai ƙuri'ar. Abin da za mu yi ta ƙoƙari mu ta fushin cewa a ƙara inganta harkar zaɓe na zamani yadda ƙasashen duniya suke, ya zama wanda muka ba ƙuri'a shi ya hau. To kaga in ma kuskure, in ma wahala muke sha dai, mun san mu muka jawo kanmu, sai mu haƙuri kuma tunda ƙuri'ar mu ce ta jawo mana. Muna fata wannan ƙasa tamu Allah ya mata albarka. Fitintunun da suke tasowa Allah ya kwantar da su. Shugabanninmu Allah ya ba su iko ɗan abin da ya rage musu, tunda shi mulkin Najeriya daɗinsa ana hawa ana sauka, ba irin na Saudiya ba ne, don mutum ya hau ya yi ta yi har ya mutu, ko da daɗi ko ba daɗi. Shi na Najeriya daɗinsa ko kana yin mai kyau ko ba ka yin mai kyau, akwai ranar da za ka sauka. To kuma saukan nan yana da daɗi. Kaga tunda akwai lokaci sai ka yi amfani da lokacinka. Kwana dubu nawa ne? Na buga nan, kwana dubu, shekara 4 kwana dubu nawa ne? Shekara 4 ya kai 2,000, ya kai 1,000 ma? Kwana 1,200, 1,200. Ka yi langa-langa baka faɗi daidai ba. 365 ne ko? 365 sau 360, 1,000, 1,460. To kwanan da mutum ake bashi kenan idan an zaɓe shugaban ƙasa a tenuwa farko. Kaga an baka lokaci isasshe da in abin da za ka yi, in kuma ka sake hawa ka sake waɗannan kwanakin. In an haɗa na shekara 4 nawa kenan? Na shekara 8, tenuwa biyu, kwana nawa kenan? Kwana dubu Biyu da ɗari tara da ashirin, kwana 2920 shugaban ƙasa zai iya sauka a tenuwa biyu. To akwai wani da ya ce min shi abin da ya ofis ɗinsa da aka zaɓe shi gwamna, sai ya sa wata kalanda kullum tana rage kwana ɗaya, sai ya sa kwanakin gaba ɗaya kullum sai su kwana ɗaya ya fita, kwana ɗaya ya fita, yana duba cewa lokaci ya kusa sauka. Sai duba ya ga saura ko kwana nawa ne ya sauka. To wannan saukan alheri ne, wani ya hau kuma shi ma ya ɗana. In abin kirki kake yi dole ka sauka, in abin tsiya ma kake dole ka sauka. Abin da muke fata kullum, kada mu dinga ƙara jiya da yau. Ni kullum abin da nake wa Najeriya fata, ya Allah kada ka sa mu dinga cewa ƙara jiya da yau, ƙara mu dinga jiya da yau. Don ana cewa ƙara jiya da yau, abubuwa ƙara lalacewa suke kenan. To Allah ta'ala ya wa shugabanninmu basira, ya ba su ilimi da fahimta. Allah ya sa su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Allah ya kewaye su da mashawarta na ƙwarai. Allah ya raba su da mashawarta 'yan ziga. Allah ya haɗa su da mutanen kirki masu kishi. Allah ya ba su basira da ilimi da jarumtan da za su yi mana aiki. Kuma Allah ya sa su gama lafiya su sauka lafiya. Allah kuma ya ba mu wasu shugabannin da za su yi mana aikin arziki. Allah ka sa mu zaɓi shugabanni na ƙwarai a zaɓe na gaba. Allah kuma ka sa Najeriya ta zauna lafiya. Fitintunin tsaro da tattalin arziki da rashin zaman lafiya, Allah ka kawo mana da su. Allah mun roƙe ka ka shiga lamarinmu. Wannan ƙasa tamu Allah kakka bari ta wargaje. Allah kakka bari ta faɗa yaƙi. Allah kakka bari fitintunu su yawa. Allah ka waɗannan fitintunu da ake fama da su, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alheri. Allah kuma ya ba mu ikon zama 'yan ƙasa na gari. To, za mu soma da ku.
An buɗe ƙofar tambayoyi. Duk wanda yake ta tambaya akan maudu'in jiya da yau.
Eh, bari mu soma da 'yan jarida.
A 'yan jarida kaka soma da su.
To.
Ka soma da kowa kawai.
To.
Kada wani ya ƙirƙiro mana tambayar da bata shafi maudu'in ba. 'Yan jarida ka san jujjuya magana gare su.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Malam, tambaya na shi ne, a wa'azin da aka yi jiya, ko yana halatta ga ɗan ƙasa ya kare kanshi a irin yanayin da ake, ma'ana
Bashi.
Malam, yana halatta ga ɗan ƙasa ya kare kanshi lokacin da ya tsinci kanshi cikin wani hali irin yanayin da muka tsinci kanmu yanzu? Mutum zai zo gidanka ya kwankwasa maka, ya nemi ya ɗauki iyalinka ko kai kanka. So idan mutum ya kare kanshi ko kuma ya kashe shi ko shi aka kashe shi, me hukuncin shi? Tambaya ta biyu shine, malam, ya halatta ga ɗan ƙasa ya nemi haƙƙin shi? Jiya ka ce yana da kyau ƙasa ta mallaka wa kowane ɗan ƙasa fili ta bashi. To a irin yanzu za ka ga kana da fili da komai, sai kuma wani ya karɓa ya ba wani. Wani lokaci watakila baka saba wasu kurakurai ba, kawai saboda tsari na siyasa. A jiya ka yi bayanin cewa yana da kyau ƙasa ta kyautata ma 'yan ƙasar ta wurin ba su filallaki, ma'ana plot, su samu su gina, duk yana cikin haƙƙin ɗan ƙasa a ƙasa. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya albarkaci bayan malam, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
To, na farko self defense, mutum ya tsare kansa lokacin da wani ya kawo masa hujumi. Ina ga wannan ma ai akwai shi a cikin dokoki, ana kiransa daf'u sa'il a musulunci. Tunkuɗe wanda ya kawo maka timbe, ya kawo maka hari da nufin zai halaka ka, ba hanyar da za ka yi ka gudu. Wani ya ce, ya Rasulallah, mutum da ya zo zai karɓe min dukiya. Sai aka ce kakka ba shi. Sai ce in ya ce zai ƙwata. Annabi ya ce hana shi. In ya ƙwata da ƙarfi, abin ya kai ga yaƙi, ya ce kai ma ka yaƙe shi. Ya ce in ya kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada.
Na kashe shi fa? Ya ce ka kashe banza. Ai akwai lokacin da zaka ga har ana ba mutum dama ma ya mallaki bindiga mai lasin, kalarta da irin lasin ɗinta ana ba mutum. Domin in an shigo maka gida ba ƙwanƙwasawa, ba sallama, ba in shigo, kaga wanda duk bai maka sallama ba, bai ƙwanƙwasa ba, bai ce in shigo ba, to kagan shigowar ta ba ta ƙa'ida ba ce. Kwanan nan wani yake gaya min a Kano ɓarayi sun shiga gidansa da bindiga, ko ɗaukansa suka zo yi ko kuma sun zo ɗaukan motarsa ko ɗaya daga cikin iyalansa. Sai hango su ta taga suna ƙoƙarin buɗe motarsa, sai ya harbi sama, su ma sai suka yi harbi sama, aka yi ta harbe-harbe, ƙarshe dai suka gudu. Mutane maƙota da safe suka ce, ai ashe kana da bindiga, ai jiya wato ka burge mu gaskiya. Ce to ai ba wanda ya fito. Suka ce wa zai fito? Amma dai alhamdulillah mun ji ana ta aman wuta, haka ake so. To kaga akwai wannan ka'idar da ta ba mutum dama ya kare kansa a dokokin ƙasa kuma a dokokin musulunci. Sai in kaga sun yawa ka gudu ko kuma ka kauce, amma za ka iya kare kanka, ba wanda ya hana ka kare kanka. Domin a rashin yin hakan ma a wasu lokuta kuma, ko jiya wani ya gaya mun, wannan direban da ya ɗauko ni ya ce wasu sun shiga ƙauyensu a Katsina jiya, sun ɗauki mutum 10 suka gudu da su. Sai mutanen ƙauyen gabaki ɗaya da ƙauyuka wajen huɗu suka bi su. Wajen ƙarfe 4 na asuba suka tarar da su sun tara mutanen a cikin wani rami. Suna jin mutanen gari, wasu na iwo suna kabbara ana harbi, suka gudu. Mutanen suka ɗebo mutanen suka dawo da su. Na ce to kaga in aka kai wannan matakin gwamnati ta faɗi ne. In dai gwamnati ta kasa ba mutane security ya zama su suke fitowa su tsare kansu, wata gwamnati ta faɗi kenan. Dalilin yasa aka ce gwamnati ta faɗi an shiga wannan yanayi, su mutanen nan da suka saba da harbi, suka saba da bindiga suna kare kansu, su kuma wata rana suka karya doka su ma aka je taɓa su kuma yaƙi za a yi. Shi yasa ba a son bindiga ta zama a hannun kowa. Ranar da aka ce kowane gari sun ɗau bindiga, sun ɗau makami, su suke korar ɓarayi, su suke tsare garinsu. To ranar da wani a cikinsu ya laifi kuma sun iya harbi suna da bindigogi, jami'an tsaro za su iya shiga su kama wani a garin? To shine abin da ake gudu. Amma yanzu akwai jihohi da wasu yankuna da ta kai yanzu su suke siyan makamai suke tsare kansu, saboda ƙarancin ma'aikata da ƙarancin kayan aiki da kuma ƙarancin tsaro da suke samu. Kuma kaga kamar na jiyan nan yanzu da ya faru, ai kaga sun je sun karɓo mutanensu ba ko kwabo. Da ɓarayin, tunda mutane ne su ma suna jin zafi, suna jin ciwo, suna jin rauni, in an kashe su suna mutuwa. Mutane suka ce to maimakon mu zo a ɗauki huɗu a ɗauki biyar, duka mutanen da suka zo an ce babura 30 ne, babura 30 ne, kowane babur kuma akwai mutum biyu a kai, kaga mutum 60 kenan, babura 30. Sai mutanen garin suka ce a bi su, mun san ba su yi nisa ba. Aka fito, aka fito, mai sanda, mai gora, mai bindiga, aka bi su. Da suka ga yawan mutanen kuma sun fito cewa ba za a tafi da mutanen nan ba sai dai a ƙare. Wallahi barin mutanen suka yi suka gudu. Yake gaya mana ya ce za an dawo da mutanen garinsu, ba wanda kuma a kashe ko kowa ko ba a kashe kowa ba. To tunda ta kai gwamna zai ce zai ɗebi 'yan daba ya shiga daji da 'yan daba da 'yan tauri da ya je kwato wasu mutane, to ai kaga an ɗauki hanya. So wannan ba ma so Allah ya sa a kai wannan matsayin. Muna so Allah ya ƙarfafa jami'an tsaron mu gwiwa, su samu kayan aiki, su samu zuciya, ya zama su suke mana tsaro, mu muna kasuwancin, muna sana'an, muna ilimi, muna lacca. Amma ba ma so mu zama irin ƙasashen nan da kamar yanzu nan da nake lacca mutum biyu suna bayana da bindiga a tsaye can bakin can bindiga ba. Yanzu nan duk masallacin nan ba bindiga saboda jami'an tsaro sun ishe mu. To ba ma son mu kai lokacin da kana yawo da bindiga da bodyguard da bindiga. In aka shiga wannan yanayin fa da kuke gani ba ƙaramin musifa ba ce. Kowa shi yake tsara kansa da bindigarsa, kamar Amurka kowa da bindiga. Nan da naka ji an ce an yi harbe-harbe, mutum ya shiga masallaci kamar yadda ya faru a Australia ne ko a ina ne, New Zealand, mutum ya je kashe dubunnan mutane. To mallaka makamai a hannun kowa, akwai mai hankali, akwai mahaukaci, akwai mai zuciya, akwai mai faɗa, akwai mara tunani. Wani fa aure kuka nema da shi kaka da shi kuma sai ya samu bindiga, an kaga abu ya ɓaci. To wannan shine. Sai mai na biyu?
Sai kan fili ko a ƙwace ma mutum.
Ai dama Unsur akaka zaliman aw mazluma. Akwai in an cuce ka, wani ya taimake ka, wannan wajibi ne. Unsur akaka zaliman aw mazluman. Annabi ya ce ka taimaki dan uwanka in zai zalunci, ka taimaki dan uwanka in za a zalunce shi. Sahabbai suka ce, ya za mu taimake shi in zai zalunci? Ya ce ku hana shi. Haka wanda yake da fili da takardu ya bi ka'ida, wani ya zo ce zai ƙwace, sai ka shigar da shi kotu. Kuma ni na ga amfanin kotu. A kanan nan ma akwai lokacin da kotu har gwamnati ta dakatar. Mutum ya je shigar da ƙara cewa za a shiga haƙƙinsa a ƙwace masa fili, kuma gwamnati ya doka ta ce gwamnati kar ta sake taɓa wannan filin sai ta gama shari'a. Ashe kaga kotu in tana da ƙarfi za ta taka mutane da yawa birki, kuma kotu ita ce gatan talaka. In kotuna suna aikinsu, alƙalai suka tsaya suka yi aikinsu na gaskiya, wallahi za su taka wa kowa birki. Kuma shi ne gatan talaka. Mutum ya zo yana da ƙarfi ko yana da iko ko yana da dama, ga takardunka ga komai, ce zai ƙwace maka fili, ka shigar da ƙara. Kotu kuma ta ga takardunka na gaskiya ne, ta dakatar da shi, ta ce kai zalunce ka. Amfanin kotuna kenan. Da haka wannan ya halatta mutum ya nemi haƙƙinsa. In kuma ka san kai ma kuma ba haƙƙinka ba ne, to kaga akwai matsala. Yanzu ba abin da ake rikici ina jin a Kano da Abuja irin rikicin filaye da gidaje. Da Kaduna ma ko? Ban san na Kaduna ba, amma na ɗan ji na Abuja, na ji na Kano. Kana cikin gidanka fa wallahi wani sai ya zo ya siyar. Shi yasa yanzu kusan Kano yanzu kawai za ka ansa "Not for sale, not for sale, beware of menene 419, EFCC, military zone, keep off." Haka ake ta rubuta filinka. Wallahi wani sai ya zo ya takardu. Ranar muka gaisa da wani a nan, sai yake ce min ai daga Kano ya zo nan Abuja, wani ne ya je siyar da filinsa. Miliyan 40 ya sayar da filin. Filin fa ya fi miliyan 200. Wani ya zo ya siyan miliyan 40, kuma har an fara gini aka gaya masa. Shi ne ya zo. Ya je aka yi ta rigima. Aka je aka fatattaki mutanen. To sai ne ya sa yana da wani abokin soja ya ce da Allah ji a rubuta mun military zone ɗin nan keep off. Kuma kana da abokin soja, abin da za ka rubuta, ka je sojoji su rubuta maka da jan rubutun nan military zone. To kowa ya zo su yi gudu, shikenan safe. A sai da gida, a sai da fili. Yanzu akwai wani fili kusa da gidana, satifike huɗu yake da shi, kuma duk land ne suka yi. Huɗu ana rigima, kowa yana da original certificate kuma duk daga land. An siyawa da wannan, an siyawa da wannan, an siyawa da wannan, sai wannan ya zo ya fara gini, sai wannan ya zo ya dakatar, sai wannan ya zo ya fara gini. Yanzu an je kotu, alƙali ya ce to kwa ka shaida, sai aka ka takardu duk certificate da sa hannu guda huɗu, kuma duk akan filin shi kaɗai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya taka filin wani taƙi ɗaya, ba rigimar da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta da muhimmanci irin rigimar fili. Ya ce wanda ya taka taƙi ɗaya na wani, ranar alkiyama sai an ƙwaƙwale har ƙasan bakwai an ɗora masa ya je gaban Allah da shi. Taku ɗaya, ƙafa ɗaya. Ce wallahi sai an ƙwaƙwale ƙasa ka je da shi. Fili, gida, ka cinye wa mutum gona, cin iyaka gona ma. Yanzu wannan mutane sun mai da shi su ƙwace filin mutum, a ƙwace masa gida, ƙwace ma fili, a siyar, a yanki jikin gidansa, ba yadda zai. To a kiyaye.
Amin. Ga wannan a rubuce ko da yake da Turanci
Ba wannan ya rubuta, ba wannan. Ok, to.
Da Turanci ne.
Da shi ana magana da Hausa.
Ko da yake abin da dai ka faɗa ne. Is it haram mutum ya karɓi COVID certificate bai yi alluran ba?
To ka shirya ko ni ma na karɓa. Ai shi ne. Mu je karatu kaji.
To ai gara ka ansa.
Now?
Gara ka yi fata wannan ai.
A duba? Za a duba to.
Na biyu kuma wancan da ka faɗa. Shin ya halatta mutum ya karɓi passport ɗin wani ƙasa?
To. Ai, ina jin ƙasa za ta ba wa wani, dole kaga an bi ɓarauniya hanya ne. Tunda misali ina ɗan Najeriya, Ok, akwai wanda suke bawa kan ka'ida. Ta sani. To kun ji masana sun ba mu shawara cewa akwai ka'idodin da zaka cika a wata ƙasa ta baka fasfot. To zaka iya ganin mutum da fasfot biyu ko uku ma da sanin gwamnati, kuma in an kama ka da su ba laifi kai ba. Ok, suna kiran kasuwanci. Eh, to kun ga akwai kenan fasfot ɗin ƙasar da ba laifi ba ne. Wace ƙasar? Ba ta yadda ba? To yanzu in ka je kai ɗin an kama ka, ka yi laifi? Ko? To, ka ji Alaji. To wannan masana suna tattauna, in sai mu ba su lokaci. Wasu sun ce ya halatta, ƙasa ba ta yadda kai fasfot biyu ba. Sannan kuma yanzu misali in aka zo bincike gidana sai aka taɗa da fasfot ɗin Nijar, ina da na Najeriya, na yi laifi? Kuma a can Nijar ɗin an tuntuɓe su sun ce eh, na je Nijar ne misali, na cika wasu ƙa'idodi, sun san ni ɗan Najeriya ne suka bani fasfot. Sun Najeriya kuma ta san mutum yana da fasfot ɗin wata ƙasa za ta bashi na Najeriya? Amma yanzu kamar ƙasashen da ECOWAS, kamar ECOWAS su ai ba su da problem. Na'am.
Malam, ana zuwa America a haihu, a baka passport kuma ka shigo nan za a baka official.
Eh.
Officially ba laifi ba ne.
So, to abin da za mu ce, akwai ƙasashen da su sun yadda kana da fasfot ɗin wata ƙasa kuma ka zo saboda kasuwanci ko mataka ta haihu a gurin ko wasu ƙa'idodi su baka fasfot. Yanzu wani ya kira ni, wani ɗan Najeriya ya kira ni daga New York, ya ce min yana son ya karɓi fasfot ɗin Amurka amma sai ya yi aure. To ita matar da zai auren, na ce ashe cuwa-cuwa ba mu kaɗai muke ba. Matar da zai auren ta yadda a yi auren iya karɓar fasfot ɗin kawai a sallame ta. So sun yi zai bata $7,000 zai bata. Za su je su yi aure. In aka yi aure da komai za a buɗe joint account, duk dai ƙa'idodin da aka faɗa za su cika zuwa lokacin da za a bashi fasfot ɗin nan, ita kuma sai ya sallame ta, shi kenan ta kama gabanta. Ba auren ba na gaskiya ba ne, na samun wannan fasfot ɗin ne ko samun wannan permission na zama ɗin. Da ce ya halatta. Na ce to kai me ka je yi can? Ya ce wallahi ya zo sana'a ne da kaza da kaza, kuma wannan zai sa ya samu sauƙi da kaza da kaza da kaza da kaza. Na ce ka san wani abun ba a yi saurin cewa ya halatta ko bai halatta ba. Wani abun shiru ake tunda ba doka Allah aka karya ba, dokoki ne na wasu ƙasashe. Saboda haka sai kai shiru akan irin waɗannan ma sakata anu fa huwa afun. Abinda aka yi shiru afuwa ne, kakka tsananta bincike a je a gano maka wata matsalar.
To, audience. Da tambaya?
Ga mai tambaya a bayanka. Ba shi.
Ya kare.
A ga shi nan a gaba. Injiniya.
To.
Ga injiniya na a bayanka yana.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara mana lafiya. Malam, kamar yadda ka san Abuja garin ma'aikata ne, to akwai wasu matsaloli da suka shafi ma'aikata muke so a yi mana fatawa. Akwai ma'aikatar da in ta tura ma'aikaci aiki wajen gari, takan duba adadin kwanakin da ta ɗeban masa da zai ishe shi ya wannan aiki, kuma ta ɗeban mashi wasu kuɗaɗe da za su ɗauki ɗawainiyar buƙatunsa na lokacin da zai wannan aiki. To idan misali aka ɗeban mashi kwana 5, Litinin zuwa Juma'a, da ya je aiwatar da wannan aikin sai saboda watakila ƙwarancewarsa ko kuma wani yanayi da aka tsammata za a riska ba a riske shi ba, sai ya gama wannan aiki a kwana 2 ko 3. To idan ya dawo, wannan kwanaki biyun da suka rage an ba shi kuɗaɗen da zai rayu na wannan kwanakin, amma ga shi ya gama aikin bai ƙarasa kwanakin ba. Zai mayar wa da ma'aikata wannan kuɗin ne ko kuma sun zama nashi saboda ƙwarancewarsa ce ta sa ya gama aikin da wuri ko wani dalili na daban? Tare da cewa in ya ƙara kwanakin kuma ba za a biya shi kuɗin ƙarin ba saboda an ƙayyade mashi kwanakin da zai yi. Me ya kamata wannan ma'aikaci ya yi? Na farko kenan. Tambaya ta biyu kuma, akwai ma'aikatan da sukan ba wa ma'aikata wani dunƙulen kuɗi na buƙatunsu na shekara mai shigowa kamar kuɗin haya Kuɗin gyaran waye, kuɗin waye waye, kuɗin suna da ɗan kaurin da in ka dubi ƙimarsu za a iya fitar musu da zakka. To amma tun da kuɗaɗe ne da buƙatunsu ma ba su iso ba aka ba da su, ana kiransu da turanci upfront payment. To su me haƙƙin zakka a kansu, za a fitar musu da zakka ne? Assalamu alaikum.
To game da wancan kuɗi, na ga wata fatawa da wani malami yayi, ba ni ne fatawa ba amma na goyi bayansa a kai, cewa idan aka sa ka aiki aka biya ka kuɗin aikin, sai in dai har in ka ƙara aikin kwanakin suka ƙaru, aikin ya ƙaru, ba za ka ce a ƙara maka wani abu ba. To haka kuma in aka samu ragi ba za ka dawo da ragin ba. Amma idan misali aka ce ka je kai wani aiki, aka baka kwana 5 kuɗin kaza kuɗin kaza, ko aka baka kuɗin a hotel mai tsada ka je ka kama mai arha, misali ya ce an tura su wani guri aka duba hotel ɗin da za su sauka da ƙimarsu, kwanakin da aka ce za su yi, aka ba da kuɗin, kuma suka zo suka samu mai sauƙi suka rage. Na ce wannan ƙimar ka aka duba ai aka baka, kai kuma sai ka rage ƙimar ka, wannan ribar ƙimar ka ce da ka rage. Wannan ba za a ce ka yi laifi ba, ko ba za a ce ka ci haram ba, kai ka rage wa kanka ƙima saboda ka samu wani abu. An biya maka hotel kwana 100,000 sai ka gana 20,000, a kima an kai ka 100,000 sai ka da kanka 20, 80 ɗin ta waye? Ta ƙimar ka ce da ka zubar. Kaga wannan ba za a ce ka yi laifi ko ka ci haram ba. Ita saboda haka duk abin da za a ce ba sautu aka baka ba, aikenka aka yi ba, aiki aka sa ka yi, sai ka zama kana da ƙwazo, maimakon ka ja shi kwana 5 ka gama shi a kwana 2, ko kuma sai ya tsallake da kai maimakon ka gama a 5 sai koma 7. Yace to in dai ba za ka zo kai complain cewa aiki ya ƙaru sai an ƙara ma kuɗi ba, haka kuma in aka yi ragi saboda ka yi ƙwazo ka gama aiki da wuri, ba kuma za a ce kuma ka dada abin da aka baka ba, domin ƙwazonka ne can ya sa ka iya gama aikin akan lokaci ko kuma ka samu wani ƙari a kai. Yace wannan a fahimtarsa ba laifi ba ne, kuma gaskiya sai na ga jawabin da ya ɗin babu son rai a ciki, domin ba a nuna wani abu ne na daban ba. Wacce ce ta biyu? Zakkar kuɗin aikin ma'aikata, wannan malamai sun yi saɓani, amma na ga Dr. Yusuf Kardawi a cikin Fiqhu Zakka, shi yana cewa da Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin da wasu malamai, tunda maganar zamani ce, su suna ganin tunda cewa an ɗauke ka aiki kamar na shekara aka ɗauke ka, kuma albashinka na shekara ma ake rubuta a jikin takardar da aka ɗauke ka aiki. Saboda haka in dai har ya kai nisabi, duk da za a baka wata-wata ko a baka a dunkule, ya ce lalle yana ga cewa mutum ya fitar da zakka in dai har ya kai nisabin zakka, domin dama shekara ita take sa a yi zakka. Wasu kuma suka ce a sai in karɓa kake kana ajewa, in karɓa kake kana kashewa, to wannan ba za ka yi zakka ba, domin abin da ake kashewa ai bai isa zakka ba, bai kai shekara a hannunka ba, kaga ba zakka. Kamar ya nuna har yanzu kana da buƙata. Nawa ne zakkar? 1,600,000. To wanda yake da 1,100,600 kuma ya kashe, to ina yake da arziki da zai fitar zakka? Shi ma ya kamata a bashi ai. Na'am? Ya kamata a bashi. Dama 70,000 zaka, 30,000 da abin da zaka bayar, 37,000 ne da 200 zaka bayar, da 500. To kaga kuma kai ma baka bai ishe ka ba. Na'am.
To, ga wannan, shin ƙarin bayani akan haraji. Don ya ji wata bayani cewa karɓan haraji haramun ne.
Wa ya faɗa?
To.
Ai an faɗa. In gwamnati tana da buƙata na gudanar da gwamnati, don duk inda kaga an ci gaba a duniya haraji ne. Ba kowace ƙasa ba ce take iya riƙe tattalin arzikinta, abin da take haƙowa ya riƙe ta da dukkan buƙatunta, sai an haɗa da haraji. Saboda haka malamai sun yi fatawa cewa abin da kawai suka hana a tara harajin a ƙi aiwatarwa shine kawai laifin waɗanda, kuma ba laifinka ba ne. In ka ba wa gwamnati haraji, gwamnati ba ta yi aiki da harajin wajen kyautata maka ba, ta kaga wannan kai ba laifinka ba ne. Wanda suka karɓi harajin su Allah zai tambaya. Amma bayarwar shi muke magana, ba karɓar ba. Karɓar buƙata ce take sa a karɓa. In akwai buƙatar karɓa, gwamnati za ta karɓi haraji a hannun mutane don ta yi musu aiki. Amma wancan harajin da ake cewa makas, ina jin shi ya yi fatawa a kai makas. Shi makas an yi wasu gwamnatoci ne a wani zamani saboda a takura jama'a, a Rum aka fara, sai su ce kowane ɗan ƙasa Misali mu Najeriya mu miliyan 200, sai kawai a yanka mana 1,000. Gwamnati ta yanka mana 1,000 mu miliyan 200 nan. To ka buga 1,000 sau miliyan 200. Na'am? Kawai wannan dan gwamnati ya zama tana da arzikin da kowa ya bita. Ba wai aiki za ta yi mana ba, a ta riƙe arzikin da za a yi facaka. Gwamnati zama ta fi ƙarfin kowa saboda ta tara kuɗi ya fi kowa, ba aiki suke ba. To wannan shine makas wanda aka ce mai karɓa kan masu haɗu da manzon Allah ranar alkiyama don zai ce bai san shi ba. Shi kuma wannan da ake faɗa shine gwamnati ta karɓi kuɗi don ta inganta rayuwar mutane da tsaronsu. Wannan kamar aiki aka yi ma da kuɗinka, ko? Saboda haka haraji in dai har za a aiwatar da shi inda ya kamata, to gaskiya ni ban ga waɗanda suka ce haramun ba ne. To kai na baka kake ta ba kawai ga masu ɗaga hannu can a tan da wani ya ɗaga hannu. Na'am.
Tambayar ita ce akan an ce Allah subhanahu wataala ina yafe haƙƙin da ke tsakanin shi da bawa, amma ba ya yafe haƙƙin tsakanin bawa da bawa. Saboda haka aka nemi mu kiyaye kanmu zalunci ƴan uwanmu. To malam, kamar harkar irin tsaro ɗin nan inda ake kama masu laifi, a je kama masu laifi su ƙi yarda ko su nemi su faɗa da ku ko kuma su nemi ƙwacewa. Shin irin dukan da ake musu ɗin nan don a ladabtar da su a samu a fi ƙarfinsu a kama su a ɗaure a kai su gaban hukuma, shin wannan zalunci ne ko a'a babu tambaya a kansa? Ɗaya kenan. Tambaya ta biyu kuma.
Ya isa, don wasu su samu.
Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi kurkuku ba. Har Annabi ya koma ga Allah bai yi kurkuku, bai gina kurkuku ba. Saboda mutanensa ba irin waɗanda za su yi laifi a ɗaure su ba ne. Waɗanda Annabi ya wa tarbiyya har ya koma ga Allah bai gina kurkuku ba. Akwai sahabbansa guda uku da suka taɓa wani laifi. Sai ya sanar a masallaci kada kowa ya ƙara magana da su, ko sun masa sallama kada ya amsa. Suka ce wallahi ƙara ce sun mutu da wannan bala'in da suka shiga. Ba kurkukun da za a ɗaura mutum. Sai Annabi ya ce to hamma ta kama kar ta ƙara bari ka taɓa jikinta. Sai da suka yi kwana 50 a haka. Sannan Allah ya saukar da aya ya ce wannan laifin da suka yi ya yafe musu. Annabi ya karanta musu aya suka faɗi suka yi sujjada, aka ta rungume su ana taya su murna. Mutum zai haɗu da abokinsa wanda kullum suke sahun gaba suke sallah, ce assalamu alaikum, sai ya haka. Ya magana fa nake? Ta ka sa Annabi ya ce a daina ma magana. Irin mutanen da yake da su kenan. Sai haka Annabi bai gina kurkuku ba. Daga baya malamai suka ga halin mutane ya canza, ɗabi'a su ta canza, rashin gaskiya ya canza. A zo da ƙarya, a zo da gaskiya. Da haka sai aka zo da wasu abubuwa guda uku a musulunci, shine aka gina kurkuku. Sannan kuma aka samar da ta'azir. Abin da ake kira ta'azir shine duk abin da shari'a bata kawo nassi ba, amma kuma za a iya hukunta mutum da shi. Shi ake kira ta'azir. Kamar tara. Kaga zamanin Annabi ba tara. Amma daga baya a musulunci sai da aka shigo da tara. A ce an maka tara ka biya kaza. Bulala inda kawai ta zo guda biyu ce, haddin giya da kuma haddin zina. Amma kaga alkali zai iya ce amma bulala 20, sannan ka biya kaza, sannan ka tafi kurkuku ka kwana kaza. Duk wani a cikin babin ta'azir. To sannan kuma akwai saboda rashin gaskiyar mutane, da mutum ya yi laifi, yanzu wancan sahabin da ya laifi ya zo gaba Annabi ya ce kai kai, ya ce ni na yi. Ya ce saboda in na maka ƙarya Allah ya san zai gaya maka na yi ƙarya, da haka sai faɗi gaskiya. To sai ya zama dole a takura mutane su faɗi gaskiya, ko in sun zo an zo kama su su faɗa wa jami'an tsaro. Wannan yana cikin abin da malamai suka rubuta a cikin ladubban alƙadi da kuma jinayat da hukunce-hukuncen waɗannan, cewa idan mutum ya zamo bagi ne, Wato mai tara hanya ko qutta'ut tariq, masu tara hanya. To waɗannan za a iya hukunta su da irin abin da ya kamata, da irin abin da suka zo da shi na fujuri. Wato mutum a kama shi a ɗaure, a kuma tilasta shi ya faɗi abin da yake yi, wannan duk yana ciki. Amma ɗaukan doka a hannu shi musulunci ya hana. A ga yanzu ɗaukan doka da ake a hannu, yanzu jiya na ga wata mata da wani da gorori suna ta jibgarta, wata shiga wani gida za ta sato yaro da gora fa, ana ta makarta da gora. Kuma na ga wani irin ɗauri da wani sojoji suka ma wani, suka ɗora shi a jikin wani itace yana lilo a kan hannunsa. Da duk irin waɗannan azabtarwa ɗin yana cin abin da ga hatta ƙasashen Turai suke ganin ba a kyauta ba. Kamata in an kama mai laifi a kai shi gaban alƙali, a tuhume shi da laifi. In alƙali ne ya ce a yi masa haka, sai a yi masa. Yanzu ai kaga abin da aka yi Indonesian nan, duk da mutane suna ga ba a kyauta ba, amma alƙali ne, alƙali ne. In alƙali ya abu baka dama dama ka ce ba a kyauta ba, in dokar ƙasarsa ce ta ce a haka. Kama su aka yi suka yi fyaɗe, ya tashi alƙalin ya kama gabansu ya sa wuƙa yanki a kotu. Ke kun yi? Suka ce an yi. Ku kuka waɗannan ƙananan yaran 'yan shekara biyu biyu kuka danne su da ƙarfi kuka lalata? Suka ce eh. Sai ya ce a matso da su. Ya kama har da wandan gaba ɗaya sa wuƙa yanke, sa wuƙa yanke. Amma musulunci an ce ai haka? Ba ce ai haka ba. Wanda ya ce tabɗija. Saboda haka akwai hukunce-hukuncen da zaka ga musulunci bai ce a yi su ba, amma inda musulunci ya ce ga yadda za a yi, bai kamata a canza na musulunci ba. Inda kuma ya yi shiru, to wannan ya dangana. Yanzu misali Saudiya tana kashe wanda ya shiga da koken, amma ina musulunci ya ce a kashe wanda ya shiga da koken? To da harkar koken ta shigo sai aka tara malamai, mai koken take yi? Aka ce ita ake aikata laifuffuka da ita, wanda suka shata su suke fita hankalinsu, su kashe mutane, su yi fyaɗe, su yi kisa, su yi kaza. Sai malamai suka ce to a wannan yayi kama da hiraba. Hiraba shine fashi da makami. Sai suka shigar da ita cikin hukuncin da Allah faɗa cikin suratul Ma'ida, inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'aluna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata'a aydihim aw yunfaw min al ardi. Sai suka shigar da abin nan cikin nan. Tun daga nan iyakar za a buga maka cewa penalty aka kama ka da cocaine a Saudiya, des fille maka kai za a yi. Wata ran mun fito daga harami ƙarfe 10 a Madina, muka ga an kwanta an zaunar da mutane, kawai sai muka ga an fiffille kawunansu. Aka ce an kama su da cocaine ne. Isa mutum zai yi tafiya, kada ka kuskura wani ya baka riƙon jaka, ko ya baka riƙon kaya, ko ya ce ungo riƙe mun, ko ungo tsallakan mun, ko kai ka bashi jaka ka ba mu kulli. Dan an taɓa sawa wani wannan. Kun ga wata yarinya a Kano da aka bata riƙon jaka da kyar ta fita, da yanzu an filla kanta. Aka sa mata ƙwaya. Yanzu yadda adawa ta yi yawa da ƙiyayya, wani sai je ya sa maka ƙwaya ko ya baka riƙon ƙwaya. Kowa ya riƙe jakarsa. In za ka shiga banɗaki ka tafi da abakka.
Bari mu ɗan abun nan.
So yanzu mutum biyu ya rage ko ɗaya a nan, ɗaya a nan.
Eh, ɗaya nan.
Gashi can ana ɗaga hannu, me kake son ka ce? Tashi tsaye. Alaikum salam.
Dangane da maganar da ta uku akan katin zaɓe.
Katin zaɓe, eh.
Akwai wani jan hankali da za a yi daga ɓangare biyu, su 'yan siyasar da kuma iyayenmu da suke gida ƙauye. Mafi yawa wannan abun ya fi fiye faruwa a ƙauyuka. Su 'yan siyasar da suke cikin birni sukan bi iyayenmu a ƙauye da 'yan mata da samari, suna ba su ƙananan kuɗi ₦50, 30 suna
Suna karɓe musu katin zaɓe.
Akwai wani jan hankali da za a yi tunda mun san cewar ga 'yan jarida tare da mu, wannan karatukan ana ɗora su a social media da wurare, karatukan za su isa wuraren. Akwai wasu ayoyi ko hadisai masu ƙarfi da za a yi attaching da su.
Har da attaching. Ka ji a nemo ayoyi masu ƙarfi da hadisai a attaching da su. Kana ji akwai muna da lacca da za mu musamman akan Katinka 'yancinka. Sai zaɓe ya kusa za mu yi ta, wataƙila ma kuma za mu yi ɗaya a nan, amma za mu fi yin ta a can gurarenmu, nan kowa gida zai koma. So za mu yi ta a Kano da Kaduna da Katsina da ina ne. Sunan lacca Katinka 'Yancinka. In ka sai da katinka, ka sai da 'yancinka. So wannan abu ne mai faɗi, amma in lokacin buƙatarsa ya zo za a yi lacca. Kuma na san malamai da yawa mun fara shirye-shiryen wannan, kuma kafafen yaɗa labarai za su ɗauki muryarmu, za a yi kilim na minti 5-5. Malamai daga kowane ɓangare za su yi ta magana akan wannan, cewa kada ka kuskura wani ya zo baka omo. In an shiga rashin tsaro ko an shiga talauci ko an shiga wahala, wannan abin da ka karɓa kai ma kana cikin waɗanda Allah zai rubuta alhaki, saboda kai ka zaɓi shugabannin da ba za su yi wannan ba da katinka. Saboda haka kowa ya riƙe katinsa, shine darajarsa. Yanzu a ta zuwa ana lobbying ɗin mutane, zaɓe ya kusa. Ya jama'a, ga mu mun zo, ku ce mu ma ga mu mun fito, da ake ciki? Katin ku ce yana hannunmu, ba za mu bayar ba. Eh, a kasa a tsare ko? To shine.
Akwai mai tambaya nan?
Akwai wani daga hannu da a nan, ko ka fasa? Ina jin ya ga an ba da amsa. Alas, shikenan. Zai tsakiya. To, bismillah. Ga wani a nan baya, sai a yi shi na ƙarshe. A kan me? Dye na me? A an yi maganan dye na gemu a kara makalla. Wannan in aure za ka nema kana da furfura sai ka rufe ta da baƙi, shine malamai suka ce ka yi ha'inci. Idan ku ja ka sa yadda macen za ta iya ganewa furfura ce, wannan babu laifi. Amma kana da farin gemu ka tura baƙi, suka ce don a ganka matashi. Kaga wataƙila wani neman aure za shi, za ta ce wallahi gashi nan gashi, amma gemunsa fari kal, abin nan baƙi ƙirin wallahi, ko furfura ɗaya ba shi da shi, nan ko furfurar ce gaba ɗaya ba shi da baƙin gemu ko ɗaya. To wannan suka ce khiyana ce, wato kayi ha'inci. To da haka wannan shine kawai, amma ba haka ba in ja ne babu laifi. To waye nan ga na ƙarshe? To, alaikum salam.
Wane ɗan ƙarin bayani za a yi da kuma jan hankali ga likitoci waɗanda ke shiga yajin aiki, wanda kusan a kowane lokaci yakan janyo asarar rayuka da ƙunci wa jama'a?
Wallahi yajin aiki ne sai ka rasa me zaka ce a kai. In ka tattauna da masu yi sai su ce su ma akwai iyalansu, akwai haƙoƙinsu, akwai ƙwarewarsu, kuma inda ba dan suna takura gwamnati ta haka ba akwai haƙoƙinsu da ba za ta ba su ba, kuma dan ma sun yi kishi ne sun zauna a ƙasar da za su aika takaddunsu wasu ƙasashe, marhaban ake a ninka musu albashinsu. Amma sun zauna a ƙasa suna ganin 'yan uwansu yadda ake kyautata musu, ake ba su kaza, amma su ba a ba su. Sai ka ga su ma ɗin abin tausayi ne. In ka ce ba za su yi yajin aiki ba, kuma gwamnati ba wata hanya da za ta saurare su, don kafin a faɗa yajin aiki za ga mafi yawa sai an zauna an tattauna, an tattauna, tattaunawa sai ta ƙi yiwuwa, sannan ake faɗa yajin aiki. Kaga in yajin aiki ya sa talakawa suna cutuwa, to rashinsa kuma wata yakan sa su ma ma'aikanta su cutu. Sai dai mu ba gwamnati shawara, su ma mu ba su shawara cewa duk sanda ma'aikata suka buƙaci haƙƙinsu a ba su, su kuma su dinga neman haƙƙin da suka san zai yiwu a ba su. Kada su dinga neman haƙƙin da ya fi ƙarfin gwamnati, tunda ba su kaɗai ba ne. To wannan shawarar ce za ka bayar. Amma in ka ce duk wanda ya shiga yajin aiki ya yi laifi, to shi kuma ga haƙƙinsa, gwamnati ta zo ya zauna da ita, an zauna an ƙi saurarensa. In kuma ya shiga yajin aiki, gwamnati shine za a yi ta yaɗa ta a duniya cewa ta kasa riƙe kaza. Wannan yaran da wannan baƙin tafi ganewa. To kaga ba za ka ce yayi ba, amma sai ka ce kafin a kai ga wannan, dan Allah ku dinga daidaitawa, ku ku zo da buƙatun da ya dace, ke kuma gwamnati duk wanda yake aiki irin wannan na sadaukarwa, duk da aiki yake biyansa ake, da Allah a dinga biya masa buƙatunsa daidai wa daida, shi kuma ya haƙuri da abin da ya samu, domin al'umma suna shiga wahala in an shiga yajin aiki. Kaga shine a taƙaice bayanin da za ka yi. Ba za ka hana wannan ba, ba za ka hana wannan ba. Kuma kamar yadda na faɗa, in muka ce a musulunci za a tambaye mu, za mu ce bai halatta ba. Amma kuma ƙasa ya halatta, kuma yana cikin yaren da gwamnati take ji. To tunda gwamnati tana jin wannan yaren, ai ba za ka hana in an bi wancan matakin na lalama yaƙi a ɗauki mataki na biyu ba. Tunda duk wanda kaga ya faɗa yajin aiki ba kawai ke faɗawa ba, sai idan an tattauna, tattaunawa ta yi ta ƙiwa.
Sannan ake faɗa yajin aiki. To kaga wannan shine a taƙaice magana yajin aiki.
Ta ƙarshe ni zan yi tambaya. Malam, a yanayin da ake ciki akwai bandit da suke tuba, ana ce musu tubabbu. Shin me haƙƙin shari'a a kansu? Shin yafe musu ne dace koko me shari'a ta ce a kai?
To abinda malamai suka ce game da 'yan ta'adda, in suka tuba za a duba su suka zo suka tuba ko cin ƙarfinsu aka yi suka tuba. Sannan kafin su tuban sun karɓa dukiya ko sun yi kisan kai. To in aka duba aka ga cewa tsorata mutane suke da makamai, sannan gwamnati ta kasa cin musu sai da suka yi surrender da kansu, wato suka zo suka tuba da kansu, ba cinsu aka yi da yaƙi ba, ritsa su aka yi ba, su suka zo suka an yi da su an kasa, sai suka zo suka ce sun miƙa wuya. To wannan kaga sun zo sun tuba da kansu ne. To karɓar tubansu iri biyu ne. Na farko, su rubuta sun tuban, ba za su sake ba. Na biyu kuma su taimakawa gwamnati wajen shawo kan ragowar ire-irensu da ba su tuba ba. Yanzu misali sai waɗanda suke tara mutane a hanyar Kaduna, mutum 1000 daga ciki suka ce sun tuba. Wanda to masha Allah mun karɓi tubanku, ku je ku jawo mana ragowa ko ku taimaka mana a kamo ragowa da ba su tuba, ko ku gaya mana inda suke da kaza da kaza, shine cikar tubanku. Na'am, a yi amfani da su su bayar da bayani na ragowan da ba su tuban ba inda suke. Amma ba za a ce ka tuba kai tafiyar ka ba, kai ka fito daga dajin, kai ka san ramuka da lunguna da saƙwaye, mutum nawa ne suka rage ba su tuba ba, me ina suke aje makamai, ina suke, ya ƙauyen yake, ya lungunan yake, daidai ina za a same su. Wani ma sai a ce to tubanka yanzu da kai a ɓoye ne, koma ka yi mana aiki cikinsu, ba za mu gaya wa duniya ka tuba ba, amma koma cikinsu za mu sa maka wata pointer wanda duk inda kake.